Bahaushiyar tasha mai tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo, Assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV tare da ni, Khadija Ahmad Tahir. A yau muna Alhamis, 12 ga watan Sha'aban, shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan Fabrairun shekarar 2024 miladiya. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya naɗa Kemi Nana Dappa a matsayin shugaban hukumar shige da fice ta ƙasa, wato Immigration. Mai magana da yawun shugaban, Ajuri Ngelale, ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Laraba. Ya ce Kemi za ta fara aiki ne a ranar 1 ga watan Maris ɗin shekarar da muke ciki. A nan kuwa, gwamnatin tarayya ta bayyana aniyarta na ci gaba da baiwa 'yan ƙasar tallafin kuɗaɗe domin rage musu raɗaɗin halin da suke ciki. Ministan kuɗi da tattalin arziki ta ƙasa, Wale Edun, ne ya bayyana hakan. Ya ce bayar da tallafin zai taimaka matuƙa wajen rage wa 'yan ƙasar raɗaɗin halin ƙunci da suke ciki. A nan kuwa, hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta kama wasu masu gudanar da sana'ar canji a kasuwar Wapa da ke Kano. Wani ganau a kasuwar ya shaidawa Matashiya cewa jami'an hukumar sun je kasuwar ne da safiyar ranar Laraba, inda suka yi awon gaba da wasu masu gudanar da canji a kasuwar. Haka ma kuma hukumar ta kai wani sumame irin wannan a jihar Oyo da birnin tarayya Abuja. Jami'an 'yan sanda a jihar Edo sun kama shugaban jam'iyyar Labour Party ta ƙasa, Barista Julius Abure, bisa wasu zarge-zarge da ake yi masa. Jami'an sun kama Abure ne a ranar Laraba bayan da tsohon shugaban matasan jam'iyyar, Ereba Efemi, ya shigar da ƙorafi, inda ake zargin sa da yin sama da faɗi da naira biliyan 3 da ƙarin wasu zarge-zarge da ake yi masa. Rundunar 'yan sandan jihar Legas ta kama wani mutum mai shekaru 56 a duniya da sayar da Rundunar 'yan sandan jihar Legas ta kama wani mutum mai shekaru 67 a duniya da ke sayar da miyagun ƙwayoyi a jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ne ya tabbatar da kama mutumin tare da wani matashi mai shekaru 22 da ya sayarwa. Ya ce an kama mutumin ne a unguwar Yaba da ke jihar a jiya Laraba. Duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ta ce su, Abubakar Murtala Ibrahim, Khadija Ahmad Tahir na kasance da ku tare da Ahmad Murtala Ibrahim da ya sada da ku, nake cewa mu kasance lafiya.